To ina matan suke? Kuna magana cewa ku kuke mai da gida ya zama gida. To bari ku ji. Akwai wasu abubuwa da idan mace ta rasa su, to ita a cikin gidan wato tana da deficiency. A cikin gidan ba ta da wani amfani. Ma'ana, kina 'ya mace, baki iya girki ba, baki iya gyaran gida ba, baki iya kula da miji ba, baki iya shara da gyara ɗaki ba, da duk wasu abubuwa responsibility na gida a ce baki iya yin su ba. Kina jira miji ya ɗauko miki wanda zai miki a waje. To gaskiya sunan ki sorry. In baki matsayin ki dahuma, kin zama ki dahuma. Aƙalla ba ƙasar ba, wayannan abubuwan ya kasance ko da ba mai yi za ki iya yin su. Idan kuma miji ya ga dama ya ɗauko wanda za su taimaka su yi ko su yi miki, wannan wani abu ne daban. Amma ki ce ke kin fi ƙarfin ki miji wanke-wanke ko dafa masa abinci ko shara ko gyaran ɗaki ko to me amfanin ki a gidan? Ba ki da wani amfani. Dan amfanin da ya rage shine amfanin abin da ya shafi kwanciya aure. Ya kamata mata ku shiga taitayinku, ku sani cewa akwai wasu abubuwa da idan kika rasa su, duk iliminki, duk karatunki, duk kuɗinki, to ba ki da wani amfani a wajen ɗa namiji, ba kuma ki da amfani a cikin gida.